Mai girma Asadu Turji, a taimaka a yi mana rai, don mun ji kana cewa kuna da yaran da in kuka tura su duk inda mutum yake wanda ya muku ganganci akan social network, za ku tura su duk inda mutum yake su je su dake shi, in ta kama ma su ciro ransa ne za su iya kashe mutum. To saboda haka muna neman sauƙi da Allah, kada a lissafa mu daga cikin mutanen da za a ɗauki ransu bana. Eh, a mu mu ɗan ƙara shan miya, mu ɗan ƙara fafatawa da Allah, mu yi wa addini hidima. Kun ga al'umma, da wannan za ku gane cewa ga asirinsu yana daɗa tonuwa kullum. Yanzu ne gaskiyar manufarsu take fitowa ƙarara, za a gane su suwaye. In ba haka ba, a matsayinka na wanda kake kirarin malinta, kana saka rigar addini, me ya haɗa ka da 'yan jagaliya har ka ce in ba kwamitin ta'addanci kake ba, in ba kana da alaƙa da su da har kake neman sulhu da su ba, ka ce yau 'yan jagaliya kana da su waɗanda za ka iya turawa su je su daki mutum, su ƙaddan masa ko su kashe shi? Ai wannan abin bincike ne. Inda a ce irin ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da tsatsauran doka, take ɗaukan mataki akan abin da ya shafi ta'addanci, ba don tana yi wa 'yan ta'adda gata ba, ai ya kamata a gurfanar da wannan gaban shari'a, sai ya yi bayani menene haɗinsa da 'yan ta'adda ko kuma 'yan jagaliyan da yake tare da su yana tura su yi masa aiki. Kaga kenan duk wani malamin da suka gabe musu ba ko wani mai faɗin gaskiya yana daga cikin mutanen da za su iya tura shi su ɗauko ransa. Za ka ji wasu suna ikirarin wannan tsohon bidiyo ne. To ko ma na yaushe ne dai, ta'addancin Najeriya shekararsa nawa ana yi? Sama da shekara 13 zuwa 20 yanzu ana ta'addanci a ƙasar Najeriya. To saboda haka shi ya yi shi kuma shi ya yi wannan maganar. In kuma kuna iya gogewa, ku zo ku goge. Ai abin da aka yi tuhume ka da shi ko ake kalubalantar ka da shi, ka zo ka kare kanka akan abin da muka gani na kuɗin jinin al'umma da ake loda maka da kai da sauran azzaluman kwamitin malamai, 'yan ta'addan malamai da 'yan ta'addan 'yan siyasa da kuke da hannu a ta'addancin ƙasar nan. Ba wai ka zo ka dinga wata barazana ba, ka gama rantsa-rantsan ka rasa mafita, kuma yanzu ka zo kana cewa kana da waɗanda za ka tura, ko in ce kuna da su, su je su yi wa mutum ta'addanci. Kaga ka tabbata ɗan ta'adda kenan. Yanzu mistakenly a ce wani malamin ɗariƙa ne ko wani wanda ba kwa tare da shi wannan maganar, wallahi azimu daga ɓangaren ku za a fara jinta, kuna yayata ta, kuna zugo ma'aikata, kuna zugo gwamnati, duk maƙarƙashiyar da za ku yi ku makalawa mutum shari, a yi masa ɗaurin rai da rai ko a kashe shi sai an yi. Amma yau tun da ku ne kuka yi, kuna da gata a cikin ƙasar Najeriya, ku ne kuke ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Shi yasa kullum kake faɗa da 'yan banga, kake mara wa Fulani baya, har wata uwar malfa kake ɗaukowa kana saka kai a matsayinka na shugaban 'yan ta'addan Najeriya. Wato Fulani su suke da gaskiya kenan. To idan an kashe musu family ko mutanensu, mutanen Hausawa mutum nawa aka kashe? Irin ta'adin da suka yi a ƙasar nan, kai kana iya lissafa shi? Amma duka ka rufe ido, ka murje ido da wannan. Me ya haɗa malami da 'yan ta'adda ko 'yan jagaliyan da za su iya zuwa su daki mutum ko su kashe shi? Kaga ka ƙara bayyana wa duniya cewar kai rikakken jahili ne. In ba da ake taimakon kama ana ɗora ka a midiya ana yaɗa wannan barnar da kake yi da shirman da kake da shirbici a matsayin karatun addini ba, ai waɗanda ka tara a gaban ka ma cikin masallaci, kamata ya wallahi al'azimu duk ran da ka zo ka ce wa'azi za ka yi, to same ka su ma buloli, su sallame ka su ma koratsiya, saboda kai ba malami bane, mugun dambu ne kai, gabo ne. To in ba gabo mara hankali ba, kai kana ikirarin malanta kuma ka zo kana ikirarin ta'addanci, wanne za mu ɗauka daga ciki? Kai yanzu kai ne za ka shugabanci Najeriya har a yi sulhu da 'yan ta'adda? Allah ya sauke.